Siyasa ba ta iya shugabanni ba ce kaɗai, kai ma taka ce. Ka sani, duk wata hukunci ko kuma shawara da ake yankewa a yau tana shafan makomarka, al'ummarka da kuma rayuwarka. Ina so ka sani cewa zama memba ba kawai goyon baya ba ne kaɗai, yana nufin kana da ƙuri'a, kana da murya, kuma kana da dama wajen gina al'ummar da kake so. Don haka ina mai baka shawara, abokina, kada ka tsaya a gefe, ka tashi tsaye ka shiga cikin masu yanke shawara.
To amma ta yaya zan zamo ɗaya daga cikin masu ba da shawara?
To ai wannan abu ne mai sauƙi ai, abokina. Kawai za ka tafi ne ka sabanta rajista ɗinka na membership card. Hakan zai baka dama na zamowa cikakken ɗan jam'iyya.
Kai, ina bani da wannan lokacin. Jira nake kawai lokacin zaɓe ya yi, in je in zaɓa, in je in dangwala Baba Jagaba da Ambassador kawai.
Kai, abokina, kai ma akwai ka da abin dariya.
Kamar ya kamar akwai da abin dariya?
Wannan ai soyayyan baki kake musu. Soyayyan baki kake musu wannan. Ai idan har kaga ka iya zaɓen su, to ka tafi ne ka sabanta wannan rajistan da na gaya ma na membership card. Ka zama cikakken ɗan jam'iyya, shine kaɗai za ka samu dama na zaɓen su a wannan zaɓe da ke zuwa na fidda gwani. Amma in ba haka ba, ka zama banza wofi fa kai ma.
Yanzu Yanzu kana nufin dai in dai ban yi wannan ba, banza a banza nake wa?
mara amfani ne. Ai kai ka fi banza ma zama a banza, mara amfani ne kai.
To gaskiya ba za a bar ni a baya ba. Dole ne in hanzarta domin nima in je in sabanta membership ɗina domin in zaɓi Baba Jagaba da Ambassador Sadiq.
Haka ne, kar ka tsaya nan, yi sauri je ka yi. Je ka yi. Don haka, anti, yaya, baba, mama, da Allah ku je ku yi membership card ɗinku, saboda ku zo ku taya mu wannan yaƙin, saboda mu zaɓi wayanda muke so, wayanda za su gyara rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu da kuma gobenmu gabaki ɗaya, wato Honorable Isa Baba Jagaba tare da Ambassador, wato Madugu kenan. Ni ma ina kan layinsa. Na gode, sai na gan ku ranar. Bye. Wannan shiri da kuka gama kallo yanzu, Afmas Film and Entertainment Production ce ta ɗauki nauyin kawo muku.
A yanzu kawai ƙwarya ta bi ƙwarya.